'Yan mata ne su biyu 'yan kimanin shekara 16 da haihuwa suka rugo da gudu zuwa cikin ɗakin kakarsu suna ta kiranta. Uniform ne a jikinsu, alamar daga makaranta suke. "Granny, Granny, where are you? We miss you so much. Me kika tanadar mana yau?" A zaune suka ganta tana kallon su, ƙarasawa jikinta suka yi suka rungume ta, kowace ta mata kiss a gefen kumatunta. "Kai, ni bana son iskancin nan naku, a ce girɗa girɗa da ku, amma har yanzu ba ku girma ba, wato abin naku gaba yake yi, yau kuma har da sumbata ta ko?" Dariya suka yi suka ƙara rungume ta. Kaira ce ta ce, "Haba Granny, dan ma kin samu mun zo gidanki yau shine har da yi mana wulakanci. Dama wallahi ban so zuwa ba, Fatima ce ta shegen nacinta ta ce mu zo gidanki, gashi daga zuwan mu kin fara halinki." Sakin Granny ta yi ta koma gefe ta zauna. Fatima ta ce, "Wayyo sis, ki yi wa Granny uzuri mana, ba ki ga sai kallon mu take ba, alamu ta ji daɗin ganin mu, hala ta ji haushin ba mu yi sallama ba ne ko Granny?" Ta waiga tana kallon kakar tasu. Granny dariya ta yi sannan ta riƙo su dukansu ta ce, "Haba Kairiya ta, fushi kika yi da ni ne? Ni ce fa babbar ƙawar ki ranar biki." Dariya ta ƙwace musu dukkansu. Kairat ta ce, "Wai da gwargwajiya kenan. Granny an sha gwaggwaro ranar aure na." Ci gaba suka yi da dariya. Ranar wuni suka yi a gidan Granny, sai da la'asar suka mata sallama suka wuce gida. Kairat da Fatima sa'annin juna ne, dan an haifi Fatima da sati 2 aka haifi Kairat. Iyayensu mata ya da ƙanwa ne, haka zalika iyayensu maza su ma wa da ƙani ne. Alhaji Nasir Abubakar shine mahaifin Fatima, suna kiran shi da Abba. Mahaifiyarta mai suna Hajiya Salamatu, suna kiranta da Umma. Yaran Alhaji Nasir huɗu, biyu maza biyu mata. Yaya Jamil shine babba, sai Yaya Umar mai bi masa, sai Fatima da autarsu Yasmin. Alhaji Muktar Abubakar shine mahaifin Kairat, suna kiransa da Dadi, wanda wa yake gurin Alhaji Nasir, uwa ɗaya uba ɗaya. Matar shi ɗaya Hajiya Binta, wacce take yaya ga mahaifiyar Fatima, yaran su guda shida, huɗu mata biyu maza. Anti Farida ita ce babba, sai Yaya Kamal mai bi masa, sai Anti Khadija, sai Kairat, sai Fa'iza da autansu Yusuf. Gidan Alhaji Nasir da na Alhaji Muktar a haɗe suke, sai dai katanga da ta raba su. Suna zaune da iyalansu a garin Kaduna a wata unguwa mai suna Tudun Wada, daidai layin Kosai kan Katagum Road. Kansa a haɗe yake haka na iyalansu, komai nasu tare ne, ko kasuwancinsu ma a tare suke yi, inda suke sai da kayan sawa, kama daga na maza da na mata da yara, komai suna saidawa a kasuwar Cecenya da ke Kaduna. Zumunci ne mai ƙarfi a tsakaninsu, inda a halin yanzu babban ɗan Alhaji Nasir yana auren 'yar gidan Alhaji Muktar Khadija, har da yaransu guda biyu suna zaune a Kinkinau da ke Kaduna. Ita kuma Farida wani ma'aikacin NEPA take aure har da yaranta guda uku. Rayuwar wannan family rayuwa ce mai cike da so da ƙaunar juna. Granny wacce sunanta na ainihi Hajiya Asiya, amma jikokinta na ce mata Granny, yayin da 'ya'yanta da surukanta ke ce mata Hajiya. Ita ce ta haifi iyayensu maza, kuma a kakanninsu ita kaɗai ce ta rage musu, sauran duk sun mutu. Kairat da Fatima kansu a haɗe yake, kuma bacci tare suke yin sa, babu abin da ke raba su, suna matuƙar ƙaunar junansu, ko kaɗan ba a jin kansu. Ajinsu ɗaya boko da Islamiyya, suna da ƙoƙari sosai, dan su tari twins ake ce musu, dan duk jarabawa sai dai su yi bracket. Kowa cikinsu bai san ɓacin ran ɗan uwansa. Cin amana ko fansa, feji na biyu. Rayuwar Fatima da Kairat rayuwa ce mai cike da son juna. Kairat irin matan nan ne masu azababben kyau, don ko daga nesa ka hango ta ka san mai kyau ce. Fara ce mai hanci ga yalwar gashi tamkar Indiya. Komai da ake so a jikin mace Allah ya bata. Wannan baiwa da Allah ya mata ne yasa ta ɗauki dogon buri a kanta, tana ji da wannan kyau da Allah ya mata. Shi yasa ko saurayi take burin mai kuɗi. In talaka ya zo gurinta sai ya sha wulaƙancin da ko a hanya ya ganta ba zai sake marmarin kula ta ba. Har ƙawayensu na makaranta sun sani, shi yasa yanzu kirarin da suke mata shine matar manya. Jin daɗi take in suka kira ta da irin wannan suna. Fatima na da kyau daidai misali, amma bata kama ƙafar Kairat ba, sai dai dirin halitta na ƴa mace ita ma Allah ya bata. Bata da wulaƙanci ga kowane ne ya nuna yana son ta, burin ta dai Allah ya bata miji na gari. Akan wannan hali na Kairat sun sha yin faɗa da Fatima saboda hakan, in ka ji faɗan su to akan wannan halin na Kairat ne. Sam Fatima ba ta son halin. Yau ba makaranta, don haka su Fatima suka tsefe kansu suka je kitso. A hanyarsu ta dawowa ne wani mai lifan ya tsare su. Saurayi ne matashi ba laifi, akwai nutsuwa da kamala a tattare da shi. Sallama ya musu. "'Yan mata, barkan ku dai," ya faɗi yana kallon Kairat da alamu ita ya biyu. Kairat bata amsa masa ba, sai ma wata uwar harara da ta watsa mishi. Fatima ce ta amsa, "Barka ka dai malam." Murmushi yayi sannan ya ce, "Dan Allah ku yi haƙuri da tsaye da ku da na yi, wallahi san ƴar uwarki ne ya kama ni. Tunda na hango ta duk Da na ga ita ranta kamar bai na'am da ni ba, don Allah ku bani namba ɗinku da adres don na zo har gida na same ta, ya faɗi yana kallon Kairat. Dan ƙari. Mu ne za mu baka adres ɗin gidanmu har da namba waya? To wallahi baka ji da kyau ba. Gwara tun wuri ka nemi daidai kai, don mu ba sa'anninka ba ne. Da har zaka wani ce kana sauna, Allah ya kyauta, wallahi farashin gwal bai yi karewar da za a yi wa jaki mangala da shi ba. Ta faɗi rai a ɓace ta ja hannun Fatima da niyyar su wuce su bar shi. Kwace hannunta Fatima ta yi ta tsaya, ita ko Kairat gaba ta yi abinta cikin sigar tausayawa Fatima ta ce mishi, dan Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ban ji daɗin abin da ta yi maka ba, kuma in zan baka shawara ka haƙura da ita, wallahi tunda ta nuna ba ta son ka ba na jin akwai abin da zai sa ta so ka. Ka yi haƙuri ka nemi wata don ka tsira da mutuncinka, ka ji? Don Allah kuma ka yafe mata please, ta faɗi cikin sigar rarrashi. Murmushi ya ce ba komai baiwar Allah, na gode da ke kika saurare ni, amma kin san sharrin su wallahi ji nake ba zan iya haƙura da ita ba. Ki taimaka ki bani address ɗinku da sunanku please. Ba na ki shawarar ki ba ne, zuciyata ce ba za ta iya haƙura ba. Please, ya faɗi kamar zai yi kuka. Ba musu Fatima ta bashi abin da ya buƙata don ta tausaya mishi, daga ƙarshe ta mishi fatan alkhairi. Da za su rabu ya faɗa mata sunan shi Ahmad. A hanya ta samu Kairat sai cika take tana batsewa, ko ta kanta bata bi ba saboda inda sabo ta saba da halinta. Haka suka ci gaba da tafiya ba mai ciwo kowa uffan. Suna shiga gida ɗakinsa suka wuce don ajiye hijabansu. A nan ne Kairat ta ce wa Fatima, wai don girman Allah sis, sai yaushe ne zaki gane daraja ta tafi ƙarfin irin waɗannan samarin? Kina zubar min da ajina wallahi, ni matar manya ce. Ya kamata ki gane har yanzu ban samu kalar mijin da ya dace da ni ba. Amma ke da kare da doki kowa ma adres ɗin mu kike basu su zo su takura min. Dan Allah wannan ma na san kin bashi adres ɗina. Wataƙila ma har da rakiyar phone number. Ta yi tsaki ranta a ɓaci. Murmushin takaici Fatima ta yi ta dube ta tace, sis kenan, wani lokacin in kika yi wani abin sai na ga kamar ba a family ɗaya muke ba. Dan dai tarbiyya daidai gwargwado iyayenmu suna bamu, kuma sun sa mu a makarantun da ake koyar da mu sanin darajar ɗan adam. Haba sis, ki tuna fa Allah da kanshi ya ce ya karrama bani adam. Ke wace ce da zaki dinga wulaƙanta mutane? Ki tuna Allah da ya baki kyawun da kike wulaƙanta mutane saboda shi, shine kuma yi waɗanda kike wulakantawa. Bayan ya hane mu da yin hakan, tabbas na bashi adres, sai dai in ya zo shi ma ki kore shi kamar yadda kika saba yi. Na rasa me kike nema a duniyar nan, wata rana ko labarin ki ba za a ji a cikin ta ba. Ya kamata ki farka daga wannan banzan mafarkin da kike yi. Mafarki fa kika ce, sis, to wallahi ke ce kike mafarki, ni reality show nake yi. Kuma me zaki ce na ji, amma wallahi babu yanda za a yi na kai kaina gidan talauci. Sai dai ki ta faɗin abin da kika ga dama. Kuma wallahi shi ma wannan da kansa zai kama kansa, dan ba dai ni ba sai dai wata wallahi. Kiran da Umma Fatima ta yi musu ne yasa suka bar maganar suka tafi gurin kira. Cin amana ko fansa, feji na 3. Yau Ahmad ya shirya ya zo gurin Kairat hira, da kyar ta yadda ta fito. Ko da ta ga shi ne mai kiran nata, wani uban tsaki ta ja gami da yi masa kallon uku saura kwata. Shi ko sai murmushi yake, a dole zai saci zuciyarta. Tun ga mai magana ta riga shi, amma duk yadda aka yi a gidanku cikin tumaki kake kwana, shi sa zama da su ya sa ka ɗauki halinsu. Kai jakin ina ne? Na ce ma ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma saboda taurin kunne irin na balama ya sa ka biyo ni gidanmu. Wallahi baka da zuciya. Sam ni matar manyan mutane ce ba irin ka ba. Uban me ka ci, uban me ka bani. Dan haka ka je ka nemi daidai kai, dan wahala kawai, ta faɗa tana tsartar da miyau. Zuciyar Ahmad kamar za ta fashe saboda baƙin ciki, tunda yake wani mahaluki bai taɓa cin mutuncinsa irin haka ba sai yau. Hannu ya ɗaga zai kifa mata mari sai kuma ya fasa. Wata shewa ta yi sannan ta ce, hattara dai, hattara dai ɗan samari, ni ba irin wa'annan matan mace da kake duka, wallahi ka kuskura ka taɓa ni sai ka yi da na sani, wawa kawai. Da kiran iya ce mata, ni cikin tumaki nake kwana, amma wallahi ban taɓa tsammanin tumaki suna haifar 'ya'yan mutum ba sai a kanki. Ba ki da hankali, ba ki san darajar mutane ba, ki je duniya ce, za ki haɗu da daidai ki. Komai daren daɗewa yana gama faɗa mata haka ya ja lefan ɗin shi ya bar ta a tsaye, baki buɗe. Da gudu ta shige cikin gida tana kuka kai tsaye ɗakin su ta nufa, inda ta samu Fatima na kwance tana chatting a wayarta. Faɗawa kanta ta yi tana kuka a firgice. Fatima ta riƙo ta saboda ba ta son damuwar Kairat ko kaɗan. In akwai abin da ke sa ta damuwa to shine ganin hawayen Kairat. A ruɗe take tambayar ta. Sis, ke da waye dan Allah, ki sanar da ni abin da aka yi miki.
Za ki sa ni damuwa, please." Cikin kuka Kairat ta ce, "Sis, ni da shegen Ahmad ɗin nan ne yau an ci min mutunci. Yau an ci min mutunci na tun da nake ba wanda ya taɓa yi min." Ta sake rushewa da kuka. "Me yi miki? Just tell me." Cikin kuka ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Bata ɓoye komai ba. Duk da Fatima ta ji zafin kiran iyayensa tinkiyoyi da yayi, amma sai ta daure ta ce, "Wow, that's good. Gaskiya gayan nan ya burge ni wallahi, ina son mutum da ya san darajar iyayensa. Ke kin kira iyayensa tinkiyoyi, why not ba zai kira naki da sunan ba? Bayan ke ce kika aikata abin da kowa ya gani zai ɗauka tinkiyoyi ne iyayenmu. Ni wallahi ban ji haushin shi ba, ke nake jin haushi. Ke ce kika ja ya zage su. Sis, kina da hankali kuwa? Su Abba fa ya zaga, amma shine baki ji haushin shi ba? Lalle ma sis, wallahi kin bani mamaki." Dariya Fatima ta yi, ta ce tana ƙoƙarin fita daga ɗakin cikin dariya. "Wayyo, ga abin duka amma ba kara. Allah ya taro ki sis." Ta ƙarasa ficewa daga ɗakin. Ranar wuni Kairat ta yi kuka don takaicin zagin iyayenta da aka yi. Wanzami baya son jarfa dama. Yau ana bikin wata ƙawarsu a can cikin unguwar Rimi GRA, don haka Kairat shiri take kamar za ta sauya fata don kwalliya, ita ala dole za ta samu saurayi mai kuɗi. Tunda bikin manya ne, Fatima dariya kawai take tana mata fatan shirya. Sun isa gidan bikin ƙarfe 4 na yamma, nan fa ƙawayensa aka shiga koɗa kyan da Kairat ta yi. Haba wa, tuni ta fara shan ƙamshi, ita ga mai kyau, musamman in suka kira ta da sunan da take matuƙar ƙauna, wato matar manya. Kanta har girma yake ƙarawa. 5:30 na yamma suka tafi dinner. Zo ku ga Kairat yadda take tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba, ita a dole za ta jawo hankalin mutane kanta. Fatima ko gaba ta yi ta ƙyale ta. Da yake ƙawar tasu wani reps ta aura, to gurin dinner 'yan majalisu ne sosai suka zo. An yi duk abin da ake yi a gurin dinner, inda aka buƙaci Kairat da Fatima su yi jawabin godiya ga manyan baƙi. Ba sai na faɗi ba, Kairat gwalli da iya yi ba wanda ba ta yi ba, mai hoto sai ɗaukar ta yake yi. Har ta gama Fatima ta amsa. Tunda Fatima ta fara magana hankalin wani ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna South ya dawo kanta, sosai ta burge shi, shigowar shi kenan ya tarar tana magana, bai ji lokacin da Kairat ta yi nata ba. Ko da aka tashi a gurin dinner, da sauri ya sa wani escort ɗin shi ya kai wa Fatima wayar shi, ya ce ta sa mishi namba ɗinta, amma bai faɗi ko waye ya turo shi ba. Kawai ya ce wani bawan Allah ne. Fatima ba wulaƙanci, amsa ta yi ta sa masa lambar, ta yi flashing ana ta wayar. Kairat wacce haushin rashin kasuwar da ta yi ya cika ta, masifa ta dinga yi wa Fatima akan me za ta ba da namba ɗinta ga wani banza. Fatima bata kula ta ba, illa jan da ta yi suka tafi gida. Da gudu mai hoton da ya yi hotunan bikin ya ƙaraso gurinsu, gaishe su yi sannan ya faɗi abin da ya kawo shi, wai Kairat yake so. Ai Kairat rushewa ta yi da kuka ta shiga tsine mishi tunda ya ce yana son ta. Fatima ko in banda dariya ba abin da take, da kyar ta ja ta suka tafi gida. Ko da suka isa gida, Kairat gaban miro ta je ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo, can kuma ta sake fashewa da kuka ta faɗa kan gadonsu. Fatima wacce dariya ta gama kama ta, da kyar ta daure ta ce, "Sis, lafiya ƙalau kuwa? Wai kukan me kike yi ne haka?" Cikin kuka Kairat ta fara magana. "Haba ki dube ni fa, wai a ce duk haɗuwan nan tawa manyan mutane ba wanda ya kalle ni, bare ya ce na so na. Ni ba ma wannan ne yake sa ni kuka ba. More than 3 hours fa na ɗauka ina kwalliyan nan, amma wai a ce mai hoto ne kawai na burge, ai dole ne kuka." Ta ci gaba da kukanta har da majina. Fatima ko in banda dariya ba abin da take yi, saboda gaba ɗaya ta kasa magana, abin ya bata dariya sosai. Fita Kairat ta yi a ɗakin saboda dariya da Fatima take mata. Tunda wannan ɗan majalisa ya amshi lambar Fatima, sai ya gwada kiranta. Kimanin sati guda kenan da haɗuwarsu. Lokacin da ya kira suna zaune ita da ‘'yar uwarta wato Kairat, suna labarin wani littafi da ake rubutawa na online writers na wata marubuciya Zahra Muhammad Mahmud mai suna Allah Gatan Bawa. Ajiyar zuciya Kairat ta yi ta ce, "Ya Ubangiji, ni ma ka sa na yi irin wannan dacen da jarumin littafin nan Ilham ta yi. Ni ma na samu miji kamar Anwar, tunda ni ma kyakkyawa ce." Ta faɗi har da ɗaga hannu sama. Dariya Fatima ta yi ta ce, "Allah ya taro min ke sister." Ƙarar wayar Fatima ce ta katse musu hirar. Nan ba ta gani da kamar kar ta ɗaga, can dai kuma ta ɗauka ta ce, "Salamu alaikum." "Wa alaikis salam ya mu abociyar nutsuwa da hankali." Tsigar jikinta sai da ta tashi saboda jin daddaɗan muryar mai maganar. Katse ta yi da cewa, "I'm sorry princess, tunda na amshi lambar ki ban kira ki ba sai yau. Please a yi min afuwa, al'amura ne suka sha kaina. Tuba nake sarauniyar mata." Murmushi ne ya suɓuce wa Fatima kamar yana kallonta, saboda ba ƙarya muryar shi kaɗai da ta ji ta sa ta ji ta kamu da son mamallakin wannan murya. Cikin salo na jan hankali ta ce, "An maka afuwa, duk da ban san da wa nake magana ba. Please can you tell me more about yourself?" Jin daɗin muryar da kyar ya ce, "I'm Haidar Jibril Lamido."
Wanda ya turo ki bashi namba ranar bikin friend ɗinki, Jamila, sati guda da ya wuce. So in ba za ki damu ba, ina son address ɗinki dan na zo mu gaisa, kin ji? Please, ba dan na isa ba, sai dan Allah. Fatima tunani ta shiga yi a game da sunan nashi, dan ita tabbas ta san ɗan majalisar su mai wakiltar su a Abuja sunan shi kenan. To ko sunan ne ya zo ɗaya, ko shi ne da kanshi? Kai, zai da ni. Ba shi ba ne. Haka ta dinga tunani ita kaɗai. Shi ne da ya ji shirin ya yi yawa ya katse ta. Haba princess, wallahi ba cutar da ke zan yi ba, ki daure ki bani address ɗin kin ji? Zuwa anjima da yamma zan shigo mu gaisa. Ba musu Fatima ta yi mishi address ɗin gidansu, ya yi mata godiya. Ya ce sai ya zo anjima, suka yi sallama. Tana ajiye wayar Kairat, wacce tun ɗazu kallon ta kawai take, ta ce, "Sister, wallahi tun da nake ban taɓa ganin budurwa mai arha irin ki ba. Haba, don Allah shikenan kowa ya taya ba jan aji kike siyarwa? Wallahi kina ba da mu, ni dai gani nake yadda aka san address ɗin gidanmu ta dalilin ki, ko gidan gwamna sai haka. A ce ayi mutum san ba jan aji, wallahi ki gyara halinki, ni na fara gajiya da halin naki," ta faɗi har da tsakinta. Murmushi Fatima ta yi ta ce, "Sister kenan, shi wannan jan ajin da kike magana ba irin shi addinin mu ya koyar da mu ba, saboda duk wacce take yin irin shi ba sunan shi jan aji ba, wulaƙanta halittar Allah sunan shi, wanda kin sani na sani ba abu ne mai kyau ba. Don haka ni in dai hakan da nake yi shine rashin aji, to na yarda har a tashi duniya ba zan yi aji a rayuwata ba." To Allah ya kyauta miki wallahi. Yanzu kuma wani ɗan wahalar ne ya kira ki? In ji Kairat. Wanda ya turo na bashi namba na ranar dinner ɗin Jamila Habib, ya ce ma zai zo an jima mu gaisa. Dariya Kairat ta kwashe da ita ta ce, "Lalle sis, wato ke baki ɗauki ishara a kaina ba? Kina gani duk kyawun nan nawa mai hoto kawai na burge a gurin? Aiko tun da haka ta faru a kaina, Allah sis, maybe mai gadin gurin ne ya turo ki bashi namba." Ta fashe da dariya. A'a, Fatima ita ma dariyar take yi ta ce, "To in mai gadin ne sai me? Shi ba mutum ba ne? Ko shi ba Allah ne ya yi shi ba? Kin garaba ni da wannan shirman naki, ko ma waye ni ina maraba da shi, tunda wannan karan guri na mai gadi zai zo ai da sauƙi, ba gunki na turo shi ba, bare ki tsine mishi san ranki." Wata shewa Kairat ta yi ta ce, "Ina wallahi sis, ai ni na fi ƙarfin irinsu, sai dai ke, ni ai matar manya ce, ko kin manta ne?" "Na tuna, matar Donald Trump," Fatima ta bata amsa tana dariya. Tsokana ita ta ɗauka Kairat za ta ji haushi, ga mamakinta sai ji ta yi Kairat ta rungume ta tana faɗin, "Wallahi sis, kin yi min fata mai kyau, ni abin ya ce na suna wallahi aurensa zan yi, ba ruwana da kafircinsa, yayi addinin shi ne nawa, na zama first lady a America, wai ranar ina zan sa kaina dan daɗi." Kairat ko a jikinta, miƙewa ta ta ɗauki gyalenta ta ce, "Ni na tafi gidan su Zainab Umar, zan amso notebook ɗinta na chemistry na kwafa saboda bani da complete note. Ki har son kuɗin naki ya kai ki aure kafiri matuƙar yana da kuɗi, kuma sunan ki zai fita a celebrity a duniya, wato za ki iya auren sa kenan. Allah ya shirya ki, lamarin ki ya fara bani tsoro wallahi," ta faɗi cike da damuwa. Ture ta Fatima ta yi cike da mamaki ta ce, "Sai na dawo Ummu Shahada," ta faɗi tana dariya ta fice a ɗakin, ta bar Fatima baki buɗe. 5:30 na yamma Haidar ya zo gidansa Fatima a cikin wata arniyar motar shi Range Rover new model fara, ta sha tinted glass baki sosai, ba mai ganin na ciki. Lambar motar suna ne an sa Haidar 1. Gashi ya yi shiga ta alfarma wacce duk macen da ta gan shi sai ta kuka. Ba laifi, Haidar kyakkyawa ne ajin farko, dan ya fi Fatima kyau nesa ba kusa ba. Kiran ta yi a waya ya shaida mata gashi ya iso. Hijabi ta saka bayan ta ɗan ƙara gyara fuskarta, ta fesa turare, ta fito zuwa ƙofar gidan. Lokacin Kairat bata dawo daga anso littafin ba. Fatima ko da ta fita, wata arniyar mota ta gani a ƙofar gidansu wanda bata yi tsammanin a cikinta mai neman ta ya zo ba. Waige-waige take yi ta rasa inda wanda ya zo gurin ta ya tsaya. Shi ko daga cikin motar ƙare mata kallo yake yana ƙara godiya ga Allah da ya haɗa shi da natsatsiyar yarinya irin ta. Ganin tana neman shi ne ya sa ya kira ta a waya ya ce gashi nan a cikin motar da ke gabanta. Da sauri ya ga ta kallon motar sannan ta ce, "To ka fito mana." Ya ce, "Princess, inda hali mu shiga daga cikin gidanku, in akwai inda za mu zauna peacefully. Ba na so in tsaya a waje kowa ya zo ya gani, kin ji? Please." Amsa ta bashi da cewa, "Sai ka ce mara gaskiya?" Dariya yayi wacce ta sa Fatima ta ƙara faɗawa kogin san shi ya ce, "Wataƙila haka ne, ba ni da gaskiya. Ai ba laifi ba ne dan na nemi mafaka a gare ki ko?" Murmushi ta yi sannan ta juya cikin gidan. Gurin maman Kairat ta nufa ta ce mata ta yi baƙo ne. Ta dai faɗa mata yadda suka yi da shi. Yanzu tana son a ba ta key ɗin sitting room ɗin abban. Ja mata kunne maman ta yi sosai akan ta dai tsare mutuncinta, sannan ta ba ta key ɗin. Zuwa ta yi ta buɗe sannan ta fita ta kira shi a waya ta ce ya fito to ya ƙaraso su shiga cikin gidan. Ga mamakinta, maimakon ta ga ya fito sai ta ga Ya tuƙo motar har zuwa ƙofar gidansu sosai, sannan ya yi fakin ya fito. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce kalmar da ke fita daga bakin Fatima sanda ta yi arba da shi. Ba iya kyan shi ne ya ruɗa ta ba, a'a, sanin waye shi a jihar Kaduna shi ne ya ruɗa ta. Shi ko sai murmushi yake sakar mata mai kashe zuciya, har ya ƙaraso gurin bata sani ba, ta tafi tunani. Hura mata fuska yayi sannan ta dawo daga duniyar da ta tafi. Kashe mata ido ɗaya ya ɗaga gira ya ce, "Ya dai princess, wannan kallo ai sai ki sa na faɗi." A yi min dariya. Kunya ce ta kama ta da kyar ta ce mishi su shiga daga ciki. Ko da suka shiga gaishe shi ta yi, sannan ta kawo mishi drinks kaɗan ya sha, sannan ya ce, "Princess, the way you act for the first time da kika gani, na san kin san ko ni waye. So no need in ce miki ni ne wani. Kawai abu ɗaya zan iya sanar da ke shine tunda na ganki Allah ya jarabce ni da son ki, so mai tsanani, don haka nake roƙon alfarma ki so ni, ko da rabin son da nake miki ne, please," ya faɗi cikin sigar tausayi. Fatima ba ta hana kanta abin da take so in dai bai saba ma addini da al'adarta ba, don haka ba ta ja mishi rai ba, ta amshi soyayyarsa, kuma dama Haidar ba irin mazan da ake cewa kaji sai na yi shawara ba ne. Ya ji daɗin amsar soyayyar shi da ta yi ba tare da ta wulaƙanta shi ba, abin da 'yan mata suka ɗauka wai jan aji ne. Hirarsa ta soyayya suka shiga duk da Fatima kunya ta ishe ta, ta kasa sakin jikinta da shi, shine ke mata hirar. Kairat ta dawo daga amsar littafi lokacin da ta yi arba da motar Haidar a ƙofar gidansu, sai da ta yi tuntuɓe ta faɗi saboda kallon da take yi wa motar. Allah ya so ta ba kowa a gurin, da sauri ta miƙe ta shiga cikin gidan, tana waige-waigen motar. Tana tunanin gurin wa mai motar ya zo a gidansu. Za ta wuce cikin gida ne ta ga takalmin Fatima a ƙofar sitting ɗin abbansu. Kamar ta wuce sai ta fasa, ta je ta yi sallama a ƙofar ɗakin. Fatima ce ta amsa gami da cewa, "Yauwa, ga sis ɗina ta dawo da nake baka labarinta, sai ki shigo mana kin tsaya." Buɗe ƙofar ta yi ta shiga da sallamarta. Ya ilahi. Ita Kairat ta furta sanda ta yi arba da fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna South a Abuja. Mutumin da Najeriya an san shi saboda motion ɗin da yake kaiwa majalisa. Uwa uba shine mutumin da ta daɗe tana mafarkin samun shi a matsayin mijinta na aure. Zama take so ta yi akan kujera, amma da yake a ruɗe take, zamewa ta yi ta faɗi ƙasa saboda hankalinta na kan shi. Da sauri Fatima ta zo ta kama ta ta tashi, ita ko a jikinta ƙoƙarin gaishe shi take yi. Amsa yi ba yabo ba fallasa, dan shi mutum ne miskili, ba kowa ke ganin fara'ar shi ba. Maimakon da suka gaisa ta ba su guri, ai ina, ƙara shishigewa take tana kwarkwasa ita ga mai kyau. Hakan bai wa Haidar daɗi ba, don haka sallama ya musu game da cewa Fatima, "My princess, za mu yi waya in je gida, kin ji? Take care of yourself, okay?" Amsa mishi ta yi da Allah ya kai shi gida lafiya, ta gode da ziyara. Bunch ɗin 1000 ya ba Kairat, ya ce, "To ƙanwar mu, ga wannan ki sha ice cream." Juyawa ya fita bayan ya bata kuɗin har gurin mota ya tilasta wa Fatima ta raka shi, sannan suka yi sallama ya wuce. Ku kasance da tashar Tsakar Gida domin jin ƙarshen wannan labari mai cike da sarƙaƙiya. Na gode da lokacinku na saurare.